Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa. Hannu ya kai kamar zai damƙo ni, na zille daga ƙasa na fice falo ina mishi dariya. Falon ya fito yana murmushi tare da girgiza kanshi. Ya ce zan kama ki ai sai kin faɗa min mara kunyar ƙarya kawai. Ya juya ya fice. Dariya ne na girgiza kaina, kicin na koma na haɗo mai abinci na sa a basket. Falo na fito na zo na shiga ɗaki. Wanka ne na fito na zauna na gyara jikina tare da shafe kusurwar jikina ko'ina da turarukan da ke saman miro ɗina. Na ɗauko rigar baccina na saka tare da zanin da zan yi sallar asuba da shi. Da hijab na ɗaura zanin hijab. Na ɗaura zanin hijab ɗin kuma na sa a wani jaka tare da sauran tarkace na na buƙata. Basket ɗin na ɗauka na kashe wutar fat ɗin na rufe ƙofar gurin. Na nufi sashin nashi, 'yan gidan suna falo har kullum ba sa gajiya da aikin saka min ido idan zan tafi gurin shi.
Yau ma hakan ce ta kasance da su. Ƙamshi da shiga ta ya ɗauke musu hankali, Ihsan ce ta nufo ni tana hausanta da ya ɗan surku da yaren uwarta. Da yake akwai kaya a hannuna ban samu taɓa ta ba na kai. Na kira sunanta tare da ɗan mata wasa na wuce. Ashe yarinyar ta biyo ni a baya. Ina ji suna haɗa baki gurin ƙwala mata kira ina buɗe fat ɗin ubanta. Ta faɗa ciki da gudu, Samiya ce ta biyo bayanmu. Zaune muka same shi a dining ya tasa laptop ɗin shi a gaba yana aiki a cikinsa. Jin hayaniyarmu ne ya sa ya ɗago kai yana kallon mu tare da faɗin, wai me haka ne? Fuska a ɗaure ya juya ga Samiya ɗin yana faɗin, me kike nema a cikin nan? Cikin ɗan tsarguwa take faɗin, dama Ihsan ce ta biyo wannan na zo ɗaukar ta. Wani kallo ya mata ta juya da sauri ta bar fat ɗin. Ni dai ina tsaye ina jera kayan abinci saman tebur. Ihsan ɗin ke faɗin abinci ne za ta ci. Tare da uban ta so su ci. Ya ƙi kula ta. Ni na jawo ta na fara bata a baki tana ci muna hira da su jefi-jefi. Ta ci abincin sosai har uban ya tsaya yana kallon ta. Shigowar Nafisa kenan gidan aka faɗa mata ‘yarta na sama wurina. Sai ga ta a sukwane ta faɗo ɗakin tana wuce. Tana wuce. Ke ban ‘yata. Idan kin yi zuciya ki haifi naki yanzun nan. An gaya miki haka ake samun ɗiyar a nakashe ko kuma a sha ko kuma a cikin ruwa? Daga yau na yi miki kashedin taɓa min ɗiyata sai ranki ya ɓaci a gidan nan. Kin jawo ta nan don ki lashe mata kurwa kamar yadda kika lashe ma ubanta nashi kurwar. To kurwar mu kur a kanki mai baƙar aniya. Kawai kina son burge miji, ai ba ga ɗiyata za ki burge ba sai ki zage ki haifi naki, ki burge shi da su. Hankaka mai da ɗan wani naki. Kin zama ɓata mace irin macen da sai dai a ci a kai masai. Kullum. Ta nuna cikinta ta ce mai, me kika gani? To da ke da shi a gidan nan sai irin hakan wato hange an shigo a ci gado a baza ɗiya a gidan to sai dai a gaba ba a nan ba 'yar iska mai kutsen tsiya mai hana farin ciki a gida. Ina zaune na haɗe hannayena a saman ƙirjina sai kallonta nake yi ina murmushi mai ɗauke da takaici. Sai da na kama na ce za ki ko sha kallo a gidan nan. Idan ban sha kallo ba zan sha dariya ai. Ki matsa idan kin ce naci ne za ki ga tsiya a gidan nan yadda kika shigo haka za ki fita daga ke sai ke wallahi. Murmushi ne na miƙe ina haɗa kayan abincin ta bi mu da harara. Ta matso za ta ɗauki ‘yarta da ta dafe uban nata. Uban nata ya ɗago da idanuwan shi da suka ja ya ce kina taɓa ta ina marinki a wurin nan. Sai kin raina kanki. Kin ɓace min daga gani daga wurin nan kafin in make ki yanzu. ‘Yarki ce ko tawa? Idan kuma kika ce taki ‘yar Idan kuma kika ce tak akan ‘yar nan sai na shayar da ke mamaki ke da ita sai idan ta girma ta neme ki. Samad, akan ‘yata da na haifa a cikina kake faɗa min haka? Idan kana son ta riƙe ‘ya, ai kun san yadda ake samu don ku yi mana. Ai kun san yadda ake samu ku yi mana ku samu kuma. An ga ‘yar tuɓul-tuɓul son kowa ƙin wanda ya rasa. Ake son a lashe min kurwarta wato kowa ma ya rasa kenan ko? Wallahi ba zan jure ɗaukar wannan hukuncin ba akan ‘yata a gidan nan. Tana ƙoƙarin jan ‘yar ya miƙe da sauri na ce haba diya ka bar mata ‘yarta mana. Allah ya ba kowa nasa ba shi kenan ba. Akan me za a tsaya ana faɗa akan ‘ya abin da Allah baya son hakan? Ta jiyo gare ni tana faɗin me kike nufi da haka? Kana ji ko? Kai ne shaida. Idan wani abin ya samu ‘yata kotu ce za ta raba ni da wannan. Ta nuna ni. Ta fice da ɗiyarta tana kuka wani iri na ji a raina amma a fili na wayance ina faɗin kai.
Allah dai ya kyauta, na ci gaba da haɗa kayan. Muna kwanciya ya ce, yarinya ba ga ki ba, yanzu me kika faɗi ɗazun a ɗaki? Ki maimaita yanzu mana da bakinki. Dariya ne na ce ai maganar ya wuce ko? Dan mun yi shi tun a can ai. Ya ce to be frank. Ya ce to be frank Dida, na rasa me yasa Hajiyanmu take min wasu abubuwa na daban wallahi. Na ce ka fa san halin iyayenmu da alkunyar ɗan fari. Ba fa wani matsala ba ne, kawai kawaici ne take maka a hakan, amma ni ban ɗauke shi wani abin damuwa ba. Ba za ki gane ba ne Dida, idan ba muna tare da Yusuf ba, ba zan taɓa ganin fara'ar Hajiya a tare da ni ba. Tun ina jin wani abu har ya kai yanzu na saba da hakan. Shi ne dalilin da ya sa kika ga ina shiga da Yusuf idan zan tafi. Na ce kai ya kamata a ce ka ba ta haƙƙinka na uwa a gare ta. Har gobe fa kai yaro ne a gurinta. Wani shawarar da ita ya dace ka zauna ka yi shi, amma kana nuna kamar kana gudunta yanzun da shawararta. Ya kamata a ce ka ja 'yan uwan haihuwarka a jiki ta wannan hanyar, na tabbatar da idan ka gwada za ka ji daɗinta sosai. Amma ba daɗi a ce naka na da shi a gida amma bai wa 'yan uwansa abin da ya dace ba. Sun buƙaci wani abu ne a gurina ba musu ba? A'a gaskiya ya ka san fa irin tarbiyyar gidanku. Ba za su taɓa roƙonka abu ba, kai ma ka sani. Iska na ji ya furza daga bakin shi, ya sauke ajiyar zuciya ya ce na yarda da maganarki. Dan Binta ce ta taɓa roƙona in saya mata laptop tun farkon shigar su school. Ban san abin da ya mantar da ni daga saya mata ba sai yanzu nake tuna wannan abin. Na ce ka gani, kuma na san Hajiya ce za ta kwaɓar mata kada ta sake ma magana tunda ta faɗa ma da farko. Idon shi ya lumshe na tsawon wani lokaci, shiru ɗakin ya na wasu sa'o'i kafin ya ce, wai ke ina kika san wannan abubuwa ne haka? Barista Khadija Adamu ce a kusa da kai. Ya ce na tuna, dama an ce ni ne na farkon da za a fara lauyewa idan an zama barista. Na ce da ne ai. Ya ce a yanzu kin fasa kenan. Na ce ƙila dan ban tabbatar ba. Ya ƙara sauƙi ajiyar zuciya ya ce think before tomorrow. Me ya dace in wa Fauziya da Fa'iza? Wai ka bani aiki mai wahala, saboda ba sabawa ne da su ba kamar Binta da Zainab, don ko gidansu ban sani ba. Amma ina ganin zai yi kyau inda hali ka kai su Saudiya ko ka gyara musu ɗakunansu da dai sauransu. Ya ce insha Allahu da halin yin duka ma, don ‘yan uwana da iyalaina nake neman kuɗina da zufata. Na ce amma me yasa baka yi wannan tunanin ba tun farko sai yanzu? Ya ce ni ma ban san dalili ba Dida. Yanzu dai ne dai da muke wannan magana abin ya zo min a raina. Allah ya kyauta, na ce mai. Ya ce amin. Yana kamo ni jikin shi da safe da muka tashi bayan mun idar da sallah ne na duka na gaida shi kamar kullum. Ya ce ki bani account ɗinki, zan tura miki kuɗi a yi siyayyar azumi. Ko nan idan mun je Kaduna. Dan ban san zan koma ba kafin azumi. Allah ya saka da alheri, idan mun dawo sai ki saya ma mutanen Niger nasu. Driver ya kai musu can. Shiru ne na ma kasa magana a lokacin, sai ta nace an gode, Ubangiji ya ƙara ma arziki. Ya ƙara ma arziki albarka. Ya ce amin. Miƙewa ne na fice daga ɗakin zuwa fat ɗina. Yinin ranar busy nake, sai yamma na dawo a gajiye. Ga jikina ba na jin daɗin shi, amma haka na daure ne ta zirga-zirgar tafiyar da za mu gobe. Washe gari na shirya tsaf, shi kawai nake jira, sai da ya leƙa ofis ɗinsu ya dawo muka ɗauki hanyar Kaduna. Wanda kafin mu tafi ɗin sai da suka kwasa da Nafisa a gidan. Kamar kullum yau ma shigar dare muka yi garin, inda kai tsaye gidan shi muka fara nufa. Da ƙyar na ga mun kawo Kaduna ɗin. Don wani irin amai da ke taso min a mota ya yi magana, na nuna mai kaina ke ciwo kawai. Motar na tsayawa na fita da sauri na riga shi shiga gidan dan jirin da nake ji a lokacin. Ban yi tsammanin Anty Fati ta san da zuwan mu ba. Dan yadda muka same ta ba a cikin shiri ba. Ganin mu yasa ta fara ɗan kama kama tana faɗin ashe kuna hanya tafe ne yau. Na ce i, ina zama saman kujera. Dafa da hannu a kaina, ƙarshe ma kwantawa na dan jirin ya sake ni. Shigowar shi gidan idon shi ya sauka a kaina. Da shi da Yusuf suka shigo, wanda yau wata 2 baya Abuja, a lokacin yana waje wurin wani business da AA ɗin ya tura shi ya yi musu. Lafiya? Me yake faruwa? Yake tambaya ta cikin ƙura min ido inda nake. Har suka karaso gare ni, Fati ta mishi sannu da zuwa, ya amsa mata sama-sama. Har ya iso inda nake kwance ya ɗan duka yana taɓa jikina tare da faɗin me ke damun ki ne kuma? Yusuf ya tambaya, dama ban da lafiya ne da muka fito gida. Ya ce lafiya take, sai dai ina ganin tun a motar ne ba ta jin daɗi zuwa yanzu. Yaran ne suka fito daga ɗakunan su, ganin me yasa su jin daɗi suka zo wurin uwarsu suka tsaya suna Yaran ne suka fito daga ɗakunansu, ganin mu ya sa su jin daɗi suka zo wurin uwarsu, suka tsaya suna kallo na su ma. Har lokacin ban iya ɗaga kaina ba ina a yadda nake kwance, ko mu je asibiti ne Yusuf ya faɗa. Sai lokacin da na ji ya ambaci asibiti na ɗago kaina da idanuna da suka kaɗa suka yi ja. Na ce jiri ne nake gani kawai amma lafiya ta ƙalau. Ok, zai sake wani lokacin haka yake wa mutum. Ai idan ya kwana biyu bai yi tafiya ba. Ya haɗa min da faɗin sannu na gyaɗa mai kai. Daga inda Fati take zaune ta jefo min sannu na amsa mata tare da ƙarfin halin faɗin Affan kuna lafiya? Ina miƙa musu hannu su zo gare ni. Affan kawai ya zo shi ƙaramin ya ƙi zuwa inda nake ɗin. Na riƙe hannun Affan ɗin ina gaida shi sai ya yi saurin faɗin sannu anty ya jiki. Murmushi ne na ce da sauƙi Affan kun yi hutu ne? Yaron ya gyaɗa min kai tare da faɗin i mun yi hutu last week. Zama AA ɗin ya saman kujera. Ina jin ta ƙara gaida shi ya amsa gaisuwar nata. Ya ƙara mai da hankalin shi a inda nake kwance ya ce ko ruwa baki samu kin sha ba don gidan ba a iya ba baƙo ruwa ba. Ki daure ki shiga ciki ki ɗan watsa ruwa ko ki ji daɗin jikinki. Na miƙe ba tare da ɓata lokaci ba na nufa hanyar hawa saman inda ɗakunan kwanan gidan suke tare da ciro key a cikin handbag ɗina. Na buɗe ɗakina na shiga. Ɗakin yana nan kamar yadda yake sai ƙura da ya yi saboda rashin mutum a cikin shi. Na kwana biyu da ba a zauna ba. Na bi ɗakin da kallo na rasa ta ina zan fara da ɗakin. Zanin da ke saman gadon a shimfiɗe na yaye. Na zuba shi a abin zuba wanki da ke gefe ɗaya a jihar ɗakin. Na nufi ban ɗakin akwai ruwa kamar koyaushe duk da yanayinsa. Sai da na wanke ban ɗakin don in akwai abin da na tsana shine rashin gyara ban ɗaki. Na fito na ɗauki tsintsiyar ɗakin na share. Na buɗe na fito da sabon zanin gado a ciki na shimfiɗa na feshe ɗakin da room freshener. Ya ɗauki ƙamshi a lokaci ɗaya. Ban ɗaki na shiga a can na tuɓe kayan jikina wanka na tare da ɗauro alwala. Na fito na tada sallah. Ina gamawa na haye gado na kwanta duk yunwar da nake ji a lokacin. Barci ne ke son ɗauka ta na ji an shigo ɗaki tun daga ƙofa ya fara magana. Yana faɗin har kin kwanta ne ko? Kin ci wani abu ne da kika kwanta haka? Haka nan da yunwa? Ko ba kya jin yunwa ne yanzu da kika kwanta haka nan? Ya ƙaraso bakin gadon tare da zama yana ɗan taɓa min jiki na ce ai ba zazzaɓi nake yi ba. Gajiya ce dai kawai ya kama ni. Kamar yadda yayana Yusuf ya ce, har wani tafiya za ki ma gajiya haka kamar wacce ta je Egypt da ƙafarta? Akwai dai wani abun da ke damun ki, maybe ulcer ɗinki ne ke son tashi maki kuma. It may be, dan yanzu da na yi some hours ban ci abinci a kan lokaci ba haka yake min. Na ji ya ce kai wannan ulcer da tonon asiri yake. Bai tashi kama kin ba sai yanzu da kike gida. Ya sake kai hannun shi saman wuyana cikin ɗan shagwaɓa na ce da shi haba yaya AA don Allah ka bari barci nake son yi fa. Ya ce ba za ki yi barci ba sai kin samu abin da kika sa a cikin ki tukunna. Bari Yusuf ya dawo yanzun nan ya fita ya samo mana abin da muka ci. Na ce laifinka ne ai da baka buga wa Anty Fati waya kana tafe ba. Yau da ta maka tanadin abin da za mu ci. Tsaki na ji ya buga tare da ɗagawa daga rankwaɓar da yake a kaina ya ce wai ma ko kin sha ruwa da muka iso? Na ce ba na jin ƙishin ruwa ai da na sha ko. Fita ya daga ɗaki sai ga shi ya dawo ɗauke da gorar ruwa da kwaf a hannun shi. Ya zauna a bakin gadon tare da faɗin oya tashi ki sha ruwa ko kaɗan ne. Cikin yanayin jin jiki na ce har yanzu fa jiri nake ɗan ji. Ba na son in ɗago sosai. Wallahi yayi kamar ya tallafo ni na miƙe da sauri. Tare da faɗin kana son mu shiga haƙƙin da ba namu ba ne kenan. Me kuma na cin wani haƙƙi a nan ɗin? Na karɓi gorar ruwan ba tare da na yi mishi magana ba na tsiyaya na shanye na miƙa mai kwaf ɗin. Na kai kwance, kallo ya bi ni da shi har na kwanta ya ja tsaki tare da faɗin kai. Da na san wannan tafiyar haka zai zamar miki ai da ban zo da ke ba wallahi. Zan yi magana wayar shi ya ƙara ya duba tare da miƙewa tsaye ya bar ɗakin. Bai daɗe ba sai gashi ya dawo ɗauke da leda a hannun shi. Take away ne na karɓa tare da godiya. Ya tsire ni da ido yana faɗin tashi mana ki ci, sai ki kwanta. Dole na tashi na sako a kan gadon ban ɗaki na shiga. Na kuskure bakina na wanko hannuna na fito na same shi a zaune. Sai da ya ga na zauna ƙasa ina buɗe ledar. Ya tashi ya fita daga cikin ɗakin tare da faɗin ki ci sosai fa don Allah sai da safe. Ya ce ba yanzu ba ai. Ƙila ma a nan zan kwana tare da ke. Da sauri na ce rufa min asiri don Allah. Mu rabu lafiya da Anty Fati yadda na zo. Ya ce ita bata san ciwo ba ne hala. Yana fita na miƙe na yi ma ƙofar key na dawo na zauna ban iya cin abinci ba. Dan ɗanɗanon shi bai min ba.
Na ture gefe drinks ɗin na ɗan sha, na miƙe na kuskure bakina. Na kashe wutar ɗakin na kwanta bayan na sha magani na. Washe gari wasai na tashi ban ji komai ba. Bayan na yi sallah na koma na kwanta har in ji motsin mutanen gidan in fito mu gaisa da su. A nan kuma barci ya ƙara ɗauka ta a gurin. Ba ni na tashi ba sai 10 da wani abu. Mamakin barcin da na yi haka na je na miƙe na shiga wanka na fito. Har na shafa mai ina shiryawa na ji ana ƙwanƙwasa min ƙofa. Na tuna tun jiya ƙofa ta a rufe yake. Na buɗe, Laraba mai aikin gidan na gani tsaye a ƙofar tana ɗauke da kayan abinci a hannunta. Kula guda biyu. Murmushi na sakar mata tare da kai hannu na karɓi kula, ta ce, "Haba Hajiya, aiki na kenan a gidan nan." Ta shiga daga ciki ta ajiye tare da faɗin, "Yaya ƙarfin jikin? Jiya kun iso an ce baki da lafiya." Na ce na ji sauƙi mama, na gode. Ta juya za ta fice daga ɗaki, na ce, "Mama, don Allah fita da wannan kayan a bawa mai ci shi a waje." Ta duka tana ɗaukar kayan ta ɗan buɗe ta ce, "A'a Hajiya, ai ba sai an kai waje ba ma. Ni nan ina da buƙatar shi, yaushe rabon da in ci nama haka a gidan nan. Sai idan alhajin gidan nan yana gari. Ko shi baya ci. Ko shi bai fi in ci tsoka biyu ba, don matar gidan kan raba idan na gama." Murmushi na ce, "Ayya, ɗauka to ki je da shi, amma sai kin ɗumama shi dan ya yi sanyi." Ta ce, "Ba ma zan tsaya ɗumamawa ba, wani ya gani da shi." Ta fice ta bar ni da mamaki a raina tare da tambayar kaina amsar da ba mai bani shi a lokacin. Na gama shiri na buɗe kular abincin da ta ajiye min, doya na gani busasshe sai ɗan ƙwai a ciki da bai da yawa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.